Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله مداد كلماته، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله زينة عرشه، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم.
Muna 22, muna 21 ga Jimada Ula, hijira shekara 1435, ya yi daidai da 22 ga watan Maris, March, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara 2014. ‘Yan uwa musulmi da muka hallara a wannan fada mai albarka, tarihi Ahli Sunna wal Jama'a karo na biyu mu daga Lagos a conference. Allahu Akbar. Darasinmu na yau za mu yi magana ne akan abin da shugaba ya umarce mu a kansa. Kafin mu ci gaba da wannan darasi, muna gabatar ma martaba Sarkin Zazzau da bayin Allahn Zazzau, baƙi da 'yan gida, ta'aziyar shahadar abokinmu na addini a Sheikh Muhammadu Awwal Albani Zaria. Ya Allah ka sanyaya kabarinsa, ya Allah ka yahe masa, Allah ka ba mu iko mu mutu irin mutuwar Sheikh Jafar Mahmudu Adam Kano. Ya Allah ka gafarta ma Sheikh Jafar, ya Allah ka gafarta ma ɗan mai shiya, ya Allah ka gafarta ma Abba na Maiduguri. Allah muna roƙonka ka yi albarka ga ahli sunna wal jama'a. Allah ka ragargaza bid'a da shirka da son zuciya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Shugaba ya ɗora mini nauyi in yi wa'azi akan abin da ya shahi sha'ani na bokanci, boka da kuma bokanci. Ku ce Allahu Akbar. Babu shakka wannan darasi shugaba ya yi nazari mai zurfin gaske da ya ce in yi magana akan wannan darasi. Asalin kamar yadda kuka sani, shi wannan al'amari na bokanci, ko kuma a kira shi boka, ko a kira aikinsu a ce bori, ko kuma a kira shi shirka, dukkan nau'in da ka kira shi babu inda alkhairi yake shigowa a kansa. Tarihin duniya tun zamanin gwamnatin Fir'auna, bokaye suke kada tuta a cikin duniya. Ba wata hanya ta ragargaza aƙidar mutum mai sauƙi fiye da hanyar bokanci. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce laisa minna man taka hana autuko hina lahu. Duk wanda ya kuskura aka yi mai bokanci ko kuma shi ya aikata bokanci, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce baya cikin mu musulmi. Kenan bokanci yana tabbatar da a wannan hadisi cewa kafirci ne. A hadisi na gaba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ta inda wani boka ko kuma ya zagaya ya kewaya wurin wani mai bugun ƙasa Mai zanawa ya kashe ya riyawa gaibi. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya gaya mana cewa wanda duk ya tafi wurin ɗaya daga cikin biyu ɗin nan kuma ya gazgata shi akan maganganunsa na sihiri da na bokanci da riyawa gaibi, ya gaya maka zai baka arziki ka yadda, ya gaya maka zai baka mulki ka yadda, ya baka ƙa'idar ka je ka aikata wani abu na sihiri ko na tozarta aya Allah ko na gama ƙur'ani da najasa ko wani abu wanda ya kama da irin wa'annan ka gazgata shi, kaman turbuɗe jariri ko yanka jariri ko zubar da jinin dabbobi ba ta fuskar shari'a ba. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce mai wannan hali faƙad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, babu shakka ya kafirce ma abinda an ka saukan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu maluma suka ce abinda aka saukan ma manzan Allah yana ɗauka shahada, ya kafirce ma la ilaha illallah. Da zaran mutum ya yadda da boka, ya yadda da harkar kulumboton bokaye, ya kafirce ma kalmar shahada. Idan mutum ya ɗauki wannan ma'ana ya nuna ya kafirta kenan, domin walwale kalmar shahada kafirci ne. Fassara na biyu, maluma suka ce wanda duk ya yadda da maganganun bokaye da masu duba da sirce-sirce, ya yadda da abubuwan da suka yi na riyawar gaibi, ya kafirce ma abin da an ka saukan ma manzan Allah, bi ma'ana ƙur'ani ga baki ɗaya. Kowanne daga cikinsu ka ɗauka yana tabbatar da kafircin mai wannan aƙida. Allah ya kiyaye. Boka da bokanci dukkaninsu babu wani abu daga cikinsu wanda adda kalma ta ƙwarai. Boka shine mai haɗa abin da zai iya sa a yi bokanci. Asalin boka faro daga bori, amma yana da nau'i kala-kala ɗaiɗai har kala 13. Na farko, kamar yadda aka sani, masu bori suna amfani da kayayyakin da za su yi wasa a kan borinsu tukuna. Daga cikinsu akwai kayan tsagiya wanda ake kiran shi goge. Akwai na biyu wanda ake kiran shi ƙwarya, kiɗin ƙwarya. Akwai na uku wanda ake kiran shi bugun gyanɗama, wanda ake jujjuya ta tana wani sauti kamar an sanya mata tsakwanya a cikinta. Wannan abin na farko, wannan mai gogen idan yana jan tsagiya ba zai iya kallon fuska inda yake goga tsagiyar ba, zai dinga karkata huskarsa don ya gwada shi la'anannen Allah ne. Ya ɗauki tsagiyarsa ko abin gogawarsa ya ɗora a kan goge, yana faɗin ko da annabi hau hau hau, kai da annabi hau hau hau, yana zanawa. Shi ko mai kiɗin ƙwarya shi zai dinga buga ƙwarya da wasu ‘yan abin kiɗansa guda biyu, yana cewa me ka takaro wuta, ka takaro wuta, ka takaro wuta, ka takaro wuta. Shi kuma wanda yake gefe da gyanɗamarsa yana juyawa, za ka ji yana wani bulun-bulun, ba ga munan ciki, ba ga munan ciki, ba ga munan ciki. Daga cikin wannan hali akwai kayayyakin, akwai nau'in bori kamar kala guda biyu wanda daga nan ne tsahi ya ɗauko asalinsa. Na farko akwai abin da ake ce ma girka. A ƙarƙashin girka ake hawan bori, wanda wannan borin kala ɗaiɗai ne har kala 13. Za mu yi bayani in lokaci ya bari in Allah ya yarda. Na biyu, mai borin da aka yi ma girka shi zai yi amfani da waɗannan hanyoyi 13, wanda kuma ba a yi mai girka ba, ana yi masa wani abu Wanda ake ce ma ban magana ko kuma ban hankuri ga jinnu, wato za a roƙi aljannu gaba ɗaya. Asalin bori roƙon wani Allah ne ba Allah ba, bautan wani Allah ne ba Allah ba. Allah ya kare mu. Daga wannan lokaci wanda zai yi bori yana buƙatar kayayyaki kamar guda biyar. Na farko yana buƙatar baƙin zane, na biyu yana buƙatar sa shuɗin sutura, na uku yana buƙatar farin zane, na huɗu yana buƙatar baƙin ɗan gatari, na biyar yana buƙatar jajayun kayayyaki. Wa'annan idan borin ya nuna ana buƙatar baƙin bunsuru ko baƙaƙen bunsuru da yawa. Daga cikin nau'i-nau'i na wa'annan ababe akwai su ɗaiɗai kamar 13 kamar yadda ni faɗa. Abu na farko ta ɓangaren ƙarya da yaudara da zamba da cin amana, za a yi amfani da wata da ake ce ma doguwar daji. Wannan wani ɓangaren shirka ne na daban. Akwai na biyu da ake kiran shi doguwar gari. Akwai na uku da ake kiran shi boboniya. Akwai na huɗu da ake kiran shi alhajin rafi. Akwai masharuwa ɗan mama, an ne masharuwa ɗan mama. Baya ga wannan kuma akwai abin da ake ce ma malam Alhaji. Shi malam Alhaji yana da malfa, yana da tasbaha, yana da fararen sutura, amma kuma shi ba guri ne ya yi sallah ba, guri ne ya zo ya yi amfani da miyagun maganganu, yana juya sunan Allah, yana kuma nuna shi musulunci gaba ɗaya, ya zagi Allah, yana amfani da kalmomin da zan ji nauyin faɗinsu a halin yanzu. Daga cikinsu akwai kuma abin da ya shafi 13 ne.
Akwai takwara mai babban ruwa.
Akwai abin da ake ce ma a takwara ko mai babban ruwa ko kuma mijin ruwa. Akwai masharuwa, akwai hajar ruwa, akwai ɗan tsatsumbe.
Akwai hajar ruwa. Akwai ɗan zaɓen
Ɗan tsatsumbe gajere ba Allah ya kawa ba. Baya ga waɗannan akwai ‘yan mai ruwa waɗanda suke kowane ɗaya daga cikinsu muka ɗauko, za ka fahimci ta inda an ka samu asalin bokanci da kuma asalin inda an ka samu tsibbo.
Akwai ƴar maruwa.
Allah ya yi magana cikin Suratul An'am, ya ce wa inna shayatina
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
da wannan aya malamai suka ce akwai wasu shaidanu daga cikin jinnu ko kuma shaidanu daga cikin mutane, su ɓangaren jinnu suna aika saƙon ƙarya da saƙon shirka ga masoyansu daga ɓangaren mutane. Suna ba ku wasu dokoki a ce ma mutane kada ka fita rana kaza, kada ka ci abinci iri kaza, ka je ka yanka dabba iri kaza. Suna yi ma manyan masu mulki alkawalin tsare musu mulkinsu ta hanyar yi musu kahi, ta hanyar yi musu wani da ake ce ma ɗan kurtu, ko kuma kafa musu wani ƙaho da wasu ƙodaggan layu waɗanda ake birkicewa ba su da fata, da kuma wani kafi a tsakiyar gida, ko a ɗage karaga ta iko a je a dasa wani abu, ko kuma inda mutum ke bacci a je a ɗauke a ɗaɗɗaure da wani abu, ko a sa mai doka wurin ya yi wanka, ko in zai shiga gida ya shiga da baibai, in zai fitowa ya fito da baibai. Wannan duka nau'in aƙidar bori ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai idan kuka yi ma irin wa'annan miyagun maluma da miyagun matsafa biyayya, kuka yadda da abin da suka faɗa, Kamar yadda manzon Allah ya bayani a cikin hadisin sau da muka karanta, Allah ya ce innakum izan innakum la mushrikun, babu shakka kuma kun koma mushrikai.
إنكم لمشركون.
Haramun ne wani ya baka umarni ka je ka yi rame ka birne dabba da ranta. Haramun ne kuma kafirci ne wani ya baka umarni ka je ka ɗebo magani amma ka tuɓe tsirara. Haramun ne wani ya baka magani ya ce za ka ɗibi sayan itace ba tare da ka yi magana ba, ko ka sake tsuntsaye, ko ka yanka wani jan zakara, ko ka yanka farin zakara, ko ka yanka baƙin zakara, ko ka yanka baƙin bunsuru, ko ka je ka aikata ɗaya daga cikin abin da muka karanta ɗin nan ɗazu. Wannan duka nau'in kafirci ne. Ko kuma ka nemi tsari ga aljannu a lokacin da Allah ya kamata a nemi tsari a kansa. Allah ya faɗa cikin suratul jin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innahu
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
akwai mutanen da in za su shiga a cikin wasu ruwa ko a cikin wani jeji, ko za su fitowa cikin dare, ko za su shiga cikin wani daji, ko a ƙarƙashin wata bishiya ko jiɓa ko wani kogon dutse, za ka ga ana laƙama musu wasu kalmomi wanda za su karanta domin su nemi tsari ga aljannun wajen don su samu su wuce. Suna cewa ya kai malam Alhaji, ya ke doguwa, wanda bai san ki ba ke ce miki doguwa, ni da ni san ki sai dai in faɗa miki wata kalma, in ba don wa'azi ba bai kamata mu haɗi ba. Ya mai rayawa, abinda suke nufi jinnu kenan, ya mai kashewa, wanda duka bismillah bai binka sai mai yin baƙar bismillah, subhanallah. Wa'annan kalmomi suna neman tsari ga aljannun da suke zaune a wurin gariyawarsu. Fazaduhum rahaqa, wannan ya ƙara ma jinnu girman kai da kangara da taurin kai, har ma ya zama wasu itace ko bishiya ko kuka, fara kuka ko je kuka, ko wani ramin dutse ko jiɓa, in mutum zai bi ta wurin ko wani kogi, idan bai karanta irin kalmomin tsarin aljannu ba, sai su zo su yi barazana suna kama mutane. Wannan shi yasa suka ƙara kangara don an maishe su wani abu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari ranar alkiyama zai gargada ɓangaren shaiɗanun aljannu da shaiɗanun mutane da tattara su a wuta, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma yakshuruhum jami'an, ranar alkiyama, ranar da za a gargada su a tattara su ga baki ɗaya, za a haɗa aljannun da mutane.
يحشرهم جميعا يا معشر الجن
Sai Allah ya ce ya ma'asharal jin, ya ku tattaron aljannu ga baki ɗaya, laƙar menene kadistaksartum min al-ins, kun ƙara yawa, kun yawaita ta hanyar camfe-camfe, ta hanyar tsafe-tsafe, ta hanyar bokanci, ta hanyar yadda da malaman tsubbo masu duba, kun samu yawaita daga ɓangaren aljannu.
قد استكثرتم من الإنس
Ya ba ku dama kuna alfahari da irin rayuwarku. In kun samu mulki ba ku gode ma Allah, Wani malami ya zo ya ce shi ya yi aiki aka samu mulki. In kun samu dukiya ba su ba, wani sai ya zo ya ce shi ya yi maka aiki ka tara dukiya, alhali ko tsohuwa ta yi ba ta da komai sai ka bashi. Shi da ya ma aiki ka tara dukiya, yawa tsohuwa ta yi, yawa mahaifi nai. Domin wani mutumin Katsina State, mawaƙi, Allah ya ji kan musulmi, ya ce an ce wai tsahi ya kai ko bori, ya ce ba tsahi ba ne, ba bori ba ne, ya ce ba na tsafi, ya ce ni haka Allah ya yi ni. Ya ce in tsahi na, ku fara tsafe 'ya'yanku su nemo su kawo muku. Koko dai su ba su sosai dai Shata, na manta na faɗi sunansa, amma tun da alhairi ne ba illa. Wannan karantarwa ne yake yi mana, duk da zama ne mawaƙi, yana tunatar da mu cewa hadda shi da ba wa'azi ya kai ba, ba malami ba ne da ya karanci musulunci, ya gane bokanci ɓannata, ya gane sihirce-sihirce ɓanna ne, ya gane tsafi ɓanna ne. Ya ce ku ji fa, ba bori ba ne, ba na tsafi, ya ce ni haka Allah ya yi ni. Wannan magana ce. In kuka samu wani mawaƙi kuma mutumin Plateau State, ana kira ne Ɗan Maraya, shi ma ya karantar da mata illar bokanci da yaudarar bokaye a ɓangaren mata, wurin samun musu aure, wurin samun musu haihuwa, wurin samun musu dukiya, wurin a ɗora su a kan mazajensu. Shi yasa ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar alkiyama zai gargado gayyar jinnu ɗin nan shaidanu da gayyar aljannu shaidanu, ya tattara su gaba ɗai, ya zubar da su a cikin jahannama. Kada ku manta ya ku bayin Allah, bokanci na farko su ne bokancin zamanin gwamnatin Fir'auna. Fir'auna kansa ya yadda da akwai waɗanda sun kafi shi iya makirci. Ya kashe jarirai 12,000 saboda mafarkin da bokaye suka yi mai. Ɓangaren masu tsibbo, ɓangaren masu tsahi sun gaya mai za a haifar da wata mata cikin ƙabilar Bani Isra'ila, za ta haifi wani jariri zai yi sanadin gushewar mulkin ka ya kai Fir'auna. Da jin haka sai Fir'auna ya ce to, shawarar da ya kamata mu yi bisa ga umarninku ya ku bokaye, mu dinga kakkashe dukkan wani ɗa namiji da aka haifa a cikin ƙabilar Bani Isra'ila. Don haka yasa duk inda sarki ko wani mai mulki ko wani malami ko wani tajiri mai kuɗi ko wani ordinary man in yana son ya yi amfani da irin waɗannan hanyoyi, sai ya dingi gaba da ƙanenai, sai ya ƙulla gaba da wansa, sai ya ƙulla gaba da babban ɗanai, sai ya ƙulla gaba ga iyalinsa, sai ya ƙulla gaba ga maƙocinsa, sai ya ƙulla gaba ga wani kawunsa, sai ya ƙulla gaba ga wata gwaggonsa. Za a gaya mai a ce ran kai daɗe, ai ana nan ana neman ka, abu kaza da ya same ka mun duba mun gani wani bala'i ne ake ƙulla maka, tashi tsaye ka ga baya ga waɗannan abubuwa. Ko su zo su ce ran kai daɗe, na yi maka mafarki, na ga wani ya zo da farar riga, da farin doki, da fararen takalmi, da farin madibi, da farar hula, ya zo ya yi rami, ya yi wani irin kulumboto ya rufe, yana neman rayuwarka. Ranka yi daɗe, akwai dokokin da in ba a bi su ba, akwai buƙata a yanka kaza ko a yanka jini ko a shayar da jini ko a aikata wani aiki na saɓon Allah. Daga wannan lokaci sun kunna wutar gaba. Don haka duk malaman tsibbo da bokaye za su saye maka imani na ɗaya, za su sanya ka gaba da 'ya'yanka da 'yan uwanka, za su kau da kai ga tauhidi. Alhali Allah yana cewa cikin Ƙur'ani, qul lan yusibana illa ma kataballahu.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙulka ce da su, ba karhu ba, ba daga ba, ba laya ba, ba ɗamara ba, lan yusibana, ba abin da zai same mu saboda tauhidi da muka dogara ga Allah, muka yadda da Allah, muka san Allah ke rayawa, muka san Allah ke kashewa, muka san Allah ke ba da lafiya, muka san Allah ke jarrabawa rashin lafiya, muka san Allah ke ba da mulki, muka san Allah ke zare mulki, muka san Allah ke ba da dukiya, muka san Allah ke talautarwa, muka san Allah ke da sama, Allah ke da ƙasa, Allah ke da ruwa, Allah ke da iska, Allah ke da zafi, Allah ke da sanyi, Allah ke da sama, Allah ke da ƙasa. To duk waɗanda suke da wannan aƙida, wannan ita ce aƙida ahli sunna wal jama'a. To dukkan irin masu wannan aƙida, Allah ya faɗa ma annabi, ya gaya ma masu aƙida irin su cewa su faɗi a bakinsu, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya ƙaddara. Wannan aya ta sa na yadda da mutuwar Sheikh Lawal Albani hukunci ne daga Allah. Allahu akbar. Tunda hukunci ne daga Allah, Allah mun yadda da duk abin da ya same mu ya same mu saboda la ilaha illallah. Duk abin da zai same mu ya same mu da kalmar tauhidi, ya same mu da aƙida, muna masu dogaro ga Allah. Illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Shugabannin ƙungiya ahli sunna, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Manyan malamai masu wa'azi, doktor doktor, sheik sheik, hafizan ƙur'ani, shugabanni, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Taron 'yan agajinmu gaba ɗaya, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ahli sunna matasa, shabab, masu imani, masu tauhidi, masu tawakkali ga Allah, masu son a yi yaƙin Badar da su, lokaci ne bai zo ba. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne za ku dogara ya ku masu imani. Fir'auna ya gama dubaru, ya gama tsare-tsare, ‘yan bokaye sun kunyata. Dama boka zai yi kunya, zai kunyatar da wanda ya imani da shi, saboda nassin Qur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yuflihu sahiru.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Dama Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Duk mai yin sihiri, duk mai yin camfe-camfe ba zai ci nasara ba duk inda ya samu kansa. Kaddara tana zowa daga wurin Allah, ko dai kaddaran nan ta daɗaɗa maka rai ko ba ta daɗaɗa maka rai ba, dukkan su kaddara ake kiransu, hukunci ne daga wurin Allah. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya ce masa, ya Rasulallah, akhbirni anil iman, ka bani labari dami dami ke haɗuwa mutum ya zama mai imani. Ya manzon Allah, ka karantar da ni dami dami mutum zai yi riko ya zama mai cikakken imani. Kala, annabi ya ce da shi, al'iman an tu'mina billah, ka je ka ba da gaskiya ga Allah, ka yadda da arziki na Allah ne. An ce guda takwas ne Annabi Ibrahim ya tsara su a cikin suratul Shu'ara, ko kana iya kawo mini su?